Siffa ta 11: Duba maslaha yayin zartar da lamura. Ya wajaba shugabanci ya ginu akan duba maslahar al'umma da nisantar abin da zai cutar da su. Fadawan Bilkisu sun ba ta shawarar yin amfani da ƙarfi, amma ta duba maslahar al'ummarta sai ta ga bari ta yi amfani da lallashi ta hanyar lalama, kamar yadda ya zo a suratun Namli. Baya halatta shugaba ya kashe kuɗi a abin da mutane ba za su amfana da shi ba, saboda jujjuya dukiyar jama'a ya zama wajibi ya zama akan doron bayan maslaha yake tafiya. Allah ya yi bayanin yadda jagora cikin tururuwai ta ce wa waɗanda take jagoranta, ya ku taron tururuwa, ku yi maza ku shiga masaukanku, kada Sulaiman da rundunarsa su rumurmutse ku alhali ba su kula ba. Ka duba yadda tururuwa ta duba maslahar al'ummarta da kuma tunkuɗe abin da zai cutar da ita. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba wa Bilal ɗan Harith yankin ƙasa don ya noma, amma sai ya kasa nomawa duka saboda girmanta. Sai Sayyidi Umar ya ƙwace ragowar ya raba wa musulmai saboda maslaha da kuma amfanar da musulmai da dukiyar haɗaka. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya bar rushe Ka'aba da sake gina ta kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ta, saboda mutane ba su daɗe da shiga musulunci ba, kamar yadda ya ce wa Aisha, inda ba dan mutanenki ba su daɗe da barin jahiliya ba, da na yi umarni da a rushe ɗakin Ka'aba don a shigar da abin da ba su shigar ba. Babban abin da za mu fahimta a wannan hadisi shine Annabi ya bar rushe Ka'aba saboda maslaha, domin Qurayshawa ne suka sake gina ta a lokacin jahiliya. Yana tsoron kar ya rushe wata fitina ta auku. A zamanin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana tsintar raƙumi saboda ruwanta da abincinta suna tare da ita har zuwa lokaci mai tsawo. Da Usman radiyallahu anhu ya zama halifa, ya ga yadda halayen mutane suka canza, sai ya ba da izinin tsintarta. In mai ita bai zo da wuri ba, sai a siyar da ita a ajiye masa kuɗinta. Abdullahi ɗan Abbas ya rawaito hadisi cewa saki uku a kalma ɗaya a zamanin manzon Allah da Sayyidi Abubakar da shekaru 2 na farkon halifancin Umar radiyallahu anhu an bar shi a saki ɗaya. Bayan haka sai Umar ya ce, tabbas mutane sun yi gaggawa a cikin abin da suke da dama a kansa, dama mun zartar musu da shi ya zama uku, sai ya zartar da shi. In mun yi nazarin wannan hadisin, za mu ga Umar ya lura da maslaha ne ya zartar da wannan hukunci don a yi wa masu ganganci kadarko. Halifa Umar ya ga wata kuturwa tana ɗawafi, sai ya hana ta, ya ce da ita, ki zauna a gida ki yi wata ibadar, kada ki cutar da mutane. Halifa Usman Allah ya ƙara masa yarda ya sanya doka cewa duk matar da mijinta ya ɓata to za a jira tsawon watanni 4, in bai dawo ba za ta iya yin aure. Halifa Umar ya hana aure a ƙauyuka lokacin da aka yi fari saboda kar mace ta auri namijin da bai dace da ita ba. Duk dalilan da suka gabata suna nuna mana yadda ya kamata shugaba ya lura da maslaha. Duk wanda ya san cutar kuturta ya san cuta ce mai fantsama wacce ake iya ɗauka. Wannan ya sa Sayyidi Umar ya hana wata kuturwa yin ɗawafi. Daga cikin misalan da aka duba maslaha a ciki akwai Halifa Abul Hasnain ya ƙona alƙaryar Zubar saboda ana siyar da giya a cikinta. Ya yi haka ne saboda kare hankulan mutane daga gurɓata.